Wannan dai ba shine karo na farko da ake nuna wa dakarun Faransa kyama ba. Muhammad Salisu Hamisu na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Kamar yadda aka saba tun farkon somawar aikin sojan Faransa a yankin Sahel a shekara ta 2013, dogon ayarin motocin sojan Faransa ne suka ratsa ƙasashen Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar domin isa sansanoninsu da ke garin Gawo, arewacin ƙasar Mali. Sai dai a wannan karon hanyar ta haɗu da kwantan ɓauna a Kaya da ke tsakiyar ƙasar Burkina Faso da kuma Tera da ke yammacin ƙasar Jamhuriyar Nijar, yankunan da a kullum ke fama da tashe-tashen hankulan mayaƙan jihadi. A Kaya masu zanga-zanga da dama ne suka jikkata, a yayin da a Tera kuma akalla mutane biyu suka rasa rayukansu sanadiyar harbin harsashen bindigan da wasu ke cewa sojan Faransa ne suka yi, a yayin da wasu ke danganta harbin da jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar. Tuni dai aka buɗe soma gudanar da bincike a kai. Masu sanya ido kan rikicin da dama dai sun bayyana cewa a karo na farko kenan aka samu gagarumar tozoman nuna ƙin amincewa da sojin na Faransa a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula da ke kan iyakokin ƙasashen guda biyu.